Kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Mu ba bakin mu dama domin sharhi da fashin baki. Manufar wannan shirin shine ilmantar ya kuma faɗakar da al'umma akan maudu'in da muke tattaunawa. Muna karɓar bakuncin shugaban ƙungiyar nan mai zaman kanta ta Zamfara Circle, Dr. Aminu Lawal Tsafe. Ya shigo wannan ɗakin ne kamar kullum domin yin sharhi da kuma bibiya akan al'amuran da ke kai suna komowa waɗanda suka jibanci sha'anin harkar jihar Zamfara. Kuma a matsayinsu na ƙungiya su faɗi matsayinsu da fahimtarsu akan al'amura, musamman waɗanda suka jibanci sha'anin tahiyar da gwamnati da kuma al'amura waɗanda suka jibanci a matakan da gwamnati ke ɗauka da kuma tasirinsu ga rayuwar al'ummar jihar Zamfara. Matsayinsu na ƙungiya mai zaman kanta, ko yaushe zaka ga fafutukar da suke yi fafutuka ce ta ganin cewa an ɗauki matakai waɗanda su ne ke da alfanu da kuma tasiri wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Zamfara. A Dr. Aminu, muna maka barka da shigowa a wannan shirin Ba Baƙuwa Ke Ba.
Gaskiya ne, jama'a assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad. Kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shiri. Bismillah.
Dokta, a matsayinku na ƙungiya mai zaman kanta, za mu so mu ji matsayinku dangane da wannan matakan da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka game da harkokin tsaro.
To, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato matsalar tsaro matsala ce da ta ƙi ci ta ƙi canyewa and kuma tana da dimensions kala-kala. Amma abin da aka yi consensus a kai shine shugabanninmu ba su yi ko kuma ba su yin abin da ya kamata wurin kawo ta. To alhamdulillahi, 'yan kwanakin nan mun ga mai girma gwamna ya dawo kwanaki ya ce a zuwa ko ya ba da dama masu neman
masu iya mallaka
masu iya mallakar bindigogi su zo a ba su license, a taimaka musu samu license su kare kansu, da dai sauran matakan da ya ɗauka. To wannan ya gwadi duk da dai mu a ƙungiyance muna ganin ya fara ɗauka waɗannan matakai ne saboda ya ga siyasa ta matso, kamfen ya fara kamfen kenan tun da wuri da harkar tsaro. Abinda mun ka ɗauka number one shine mai girma gwamna ya cire siyasa cikin matsalar tsaro, ya mai da hankali gare shi squarely. Akwai matakan da yake announce waɗanda shi kanshi ya san ba su yiwuwa, amma dai saboda abu da ana yi din ne shi yasa ake ɗauka. Na biyu, maganar cewa an hana hawan mashin a wasu shiyoyi cikin Gusau saboda su kansu 'yan ta'adda sun fara shigowa cikin garin Gusau. Ina ganin abinda Albert Einstein ya ce, kai ta maimaita abu so guda duk da cewa kana tunanin ka samu different result, shi a definition na insanity. Ba yawan ka saba ba da irin waɗannan dokokin ba, amma har yanzu shi bai tsaya ya fahimci ya yi analysis na shin hana hawan mashina da aka yi lokacin da ya rufe network ya hana ta'addanci, lokacin rufe network din ma ya hana ta'addanci. Babu wani abu da aka tsaya aka ɗauki da ilmance an ka diba wannan mataki da an ka ɗauka, an ka dibi impact ɗin shi, sannan a ga ko a ci gaba da shi ko a canza. Kullum dai an ka tashi the same thing. Kamar yadda ni ce, so muna kallon wannan saboda ce don abu da ana yi ne, ba don a kawo ƙarshen abin ba. So muna tunanin wannan matakin bai is not going to be enough. In zai yi abun ga ai mutanen nan mahi yawanci an san inda suke zama kuma an san yadda za a kai gare su, tunda ai ana tura mutanen gwamnati suna ƙoƙarin sulhu da su. In ma faɗa gwamnati za ta yi da su, to ta je ta san inda suke, a ɗauki matakai. Ba ka zo ka ce ka hana hawan mashin lokaci kaza, lokaci kaza, wuri kaza ba. So gargani na wannan matakin baya isa shi kaɗai. Na uku, ina kallon yadda ya yi commissioning na Community Protection Guard, kuma ya ba su motoci kuma da mashina. Wannan mataki ne mai kyau kuma muna jinjina mishi ga wannan mataki da ya ɗauka. Amma wani irin mandate an ka su? Saboda ga matsalolin da mun kai ta samu baya, har da 'yan sa kai Na da sa hannu wurin ƙara taɓarɓarewar tsaron, saboda za ku ga sun je sun samu wasu Fulanin da ba su ga ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, an
Ji sun gani ba.
Su fara musu.
kama su an kashe su, kuma yan uwansu sai su ga bari su dawo ɗaukan fansa har abu ya da ya mucewa su.
Kashe su. Su rama.
Duka irin waɗannan matsalolin, to su waɗanga community protection guard ɗin, mi an mandate ɗinsu? Su za su in faɗa za su je su yi da 'yan ta'addan nan ne, number one. Number two, in har ba faɗa za su yi ba, to me za su yi? Kamowa za su yi? To wani laihi ne mutum zai yi har a yi classifying ɗin shi a ɗan ta'adda don a kamo shi? Kaga in kuma in sun kamo, wa za su kai mawa? Su za su yanke hukunci da kansu ko akwai hukuma ta gaba da ya kamata su kai mawa? Duka waɗanda abubuwan sai an yi outlining ɗinsu, don su kansu sai an ba su training, an gwada musu ga inda limit ɗin ku yake, don in ka wuce kai ma za a hukunta ka. To da irin haka nan waɗannan abun ga muna tunanin in an ka ƙara waɗanga steps ɗin, to insha Allahu wannan matakin shi dai za a iya samun nasara a kai in Allah ya yarda.
To yanzu zan so mu ɗauki general tambaya da kowa ka yi. Wai menene ya kamata a ce gwamnati ta yi, da ta tarayya da ta jiha, wanda aka kasa yi da ya sa matsalar tsaron nan ta ƙici ta ƙi canyewa? Yau tun 2011 magana guda aka yi. An ɗauki wannan matakin bai ba, an aje an canza wannan. Har gwamnatin Abdulaziz ta ƙare, matsalar nan bata ƙare ba. Gwamnatin nan ta zo, babu kalan matakin da bata ɗauka ba. Matsalar nan ta ƙi ƙarewa. To yanzu ku a ganin ku, menene ya kamata a yi wanda aka kasa ya sa matsalar nan sai ƙara ta'azzara take?
To, wato banditry, in ka karanta ko ka saurari wata muƙala da wannan masanin harkar tsaro ya yi na jami'ar Ɗan Fodiyo, Dr.
Dr. Murtala.
Murtala Rufai, za ka ga ba yau aka fara ba, tun colonial times ma, tun can da ana samun matsalolin ta'addanci here and there tsakanin makiyaya da manoma. So a magance shi lokaci guda zai ɗauki lokaci, kuma zai ɗauki mata sai an yi matakai da yawa. To abin da magancewa ta rasa samu shine lokacin shehi bai mai da hankali ga jiha ba, shi siyasa shi da kasuwanci na yi da komi ya yi mai muhimmanci da waɗanda aka kashe ba.
International.
To shi ma Matawalle ya fara ɗauko wannan pedestal ɗin, don ana kashe mutane amma yana Abuja, ba jaji ba, babu wani abu. So kaga kenan babu political will tun daga nan. Wannan shine key ingredient na in dai da gaske kake yi, ko Allah cewa in ka tashi kana neman abu zai taimake ka wurin abu ga. So in mun san muna da matsala, dama sanin matsalar kamar ka magance kashi 50 ne na problem ne. To akwai ta kuma an yadda. To me ya rage? A sa political will wurin magance ta. So magana gaskiya, gwamnatin Matawalle ba ta da wannan will, duk da mun fara ganin saboda siyasar ta matso an fara ɗaukan matakai, muna fatan za a yi sustaining ɗinsu ko da don siyasa an kai su, akalla dai matakai ne masu kyau, kuma in an ka fara an ka ci gaba da yin su, in Allah su za a samu abu. Abu na biyu shine mai ɗaki shi ya san inda ɗakin shi ke ruwa, kuma structure ta gwamnati bata ba gwamnatin jiha damar ta kula da jami'an tsaro ba eh, kai tsaye, amma ta ba gwamnatin tarayya.
Kai tsaye.
To kai mai wanda kake shugaba a jiha, me ya kamata ka yi? Duk inda aka samu matsalar nan sai ka faɗa ma wanda a hadda haƙƙin cewa ga inda matsala take. Mahi yawanci of course yana yi, amma dai ban tunanin, ni ga ganina ba ni tunanin yana faɗa mishi extent ɗin problem ɗin da akwai. Abin da ya sa na yi wannan magana shine kwanakin baya akwai bidiyo da ya hito na waɗannan da aka kama a jirgin ƙasa, cewa su waɗanda da kama su suna bugun su, suna maltreating ɗinsu, amma za ka ga sai da El Rufai ya hito ya faɗi cewa shi ya fara yi ma shugaban ƙasa ma magana ga yadda abin yake, sannan shugaban ƙasa ya san da bidiyon, sannan gwamnan Zamfara ya koma ya ƙara mishi bayani. So abin da nake nufi da nan shine tana iya yiwuwa mahi yawancin matsalolin mu ma shugaban ƙasa bai san da su ba, waɗanda a can tare da shi.
Eh to amma doctor, mai kallon hira ga zai disagree da kai, because ka aje maganar rahoto da gwamna zai kai periodic time to time, kila in ya samu dama ya isko gwamna ya tattauna da shi. Kar ka mance muna da hukumar DSS, kuma daily update na yanayin tsaron ƙasa take ba da, kuma ina da tabbaci ana forwarding ma shugaban ƙasa report na yanayin tsaro a jihar Zamfara. So idan ma gwamna bai samu ya kai gare ba, mai hukumar DSS ke yi? Ko ita ma kana ganin ba ta kai report din?
Shi ai bayanin da zan yi kenan sai kai wata magana.
Okay, to eh, saboda wai ina
Ina ganin da gaba ɗaya security architecture ɗin is not helping the president. Ba wai na cire mashi laifi ba ne, laihin shi ne in ma har ba su taimake shi ba.
Don bai kamata ya yi zaune ya san da akwai insecurity sai ya jira wani ya kawo mashi report ba. Amma dai still ya kamata yana da ai haka Obasanjo yi.
Ya kamata ya zana da
Saboda nan kusa kusa dai shugaban da ya mulki ya kare cikin shekarun wa'adin shekarun shi, ba mu da shugaban kasa da ya zama grounded akan harkar security irin Obasanjo. So kuma bai tsaya ya jira sai an kawo mai ba, wani lokaci shi ke nema ma da kai ne. Ya an kai na ji matsala kaza wuri kaza, ya an kai na ji kai da ganin cewa an hidda bidiyo na ana maltreating, har da magana za a ɗauke shi, amma bai san an hidda shi ba.
barazanar shugaban ƙasa ma da
Ka san security architecture around him ba ta aikinta. So nan shine nan nake ganin shi kuma mai girma gwamna ya kamata yana pushing pressure. Abin da ya sa ne wannan magana, kaga kwanakin baya duka da shi da Governor Zulum duka yan tenure su ta farko suke. Sannan kuma kowace jiha tana da nata peculiarity na matsalar tsaro, amma muna ganin a lokacin yadda Gwamna Zulum nan da an samu attack yana Abuja, da an samu attack yana Abuja, yi kuma wurin president ya je magana da shi ya dawo, za a tura mishi sojoji, za a ɗauki matakai kai. Saboda ai yana tunanin ni dai abin da nake ƙirga tana iya yi haka ne, Zulum ya tafi wurin president ya fi so 40. So nawa gwamnan mu ya tafi wurin president? Borno matsalar tsaron ta himu ne yanzu, ka fahimce ni? So shi ma yana da nashi laifi, shugaban kasa yana da nashi, security architecture tana da nata laifi. Kwanakin baya na saurari lokacin da shi mai girma gwamna ya announcement na cewa zai iya ba da dama a taimaka wa mutane su mallaki makamai da kansu. Ya hito gidan rediyo, bai iya tuna wane ne, ko BBC ne ko Voice of America, yake magana duka jihar Zamfara babu motar yaƙi ko guda. Sai a lokacin ya san da wannan. Ka fahimce ni? Ya sanar da shugaban ƙasa haka nan? Tun yaushe babu motar yaƙi? Gidan rediyo a daidai ya ce ya faɗi ko ya sanar da shugaban ƙasa misali. Ka fahimce ni? So duka irin waɗannan abubuwan, shi da kanshi fa lokacin da ya rufe network, shi da kanshi yake hitowa yana faɗin ana yaƙi da 'yan ta'adda, kuma shi da kanshi ya san ba gaskiya ba ne. So yanzu don ya hito ya ce ana babu motar yaƙi, wa za ka blame, shugaban ƙasa ko shi? Tun da shi ya hito ya ce ana yaƙin bayi a kai ba. Kaga kenan federal government ma kenan bai kai mata bayani yadda abubuwa suke. Security architecture around the president ba su yi abin da suke yi, shi kuma yana taimaka musu wurin ɓoye gaskiya. To sai yanzu ya dawo kuma yana faɗi. Ka fahimci abin da nake?
Na fahimci.
So the point is in har federal government tana da laifi, state government tana da laifi, kuma wannan laihin shine first of and foremost rashin political will. Abu na biyu, rashin ɗaukan matsalar ma da muhimmanci. Da abin da ya sa ni ce haka, yanzu misali, ofishin gwamna duk wata yana da miliyan 600 da ake kira security fund duk wata. Amma Zamfara yanzu akalla estimate, ba wai wannan figure din is not official, amma dai estimate din da a gare mu, ba mu rasa akalla mutum miliyan 1 'yan gudun hijira, waɗanda duka duka population din Zamfara miliyan 5 ne da wani abu.
Kaga one five.
So Kaga kusan 1 over 5 kenan, 20%. Duk cikin mutum 10, mutum biyu 'yan gudun hijira ne. Amma officially gwamnati ba ta da wata policy ta 'yan gudun hijira. Kuma babban dalilin da ya sa babu wannan policy shine don kan mutanen waje su ji cewa ana matsalar abin da aka faɗa ma mutanen waje cewa ana samun sauƙin harkar tsaro. To therefore in an ka faɗi akwai 'yan gudun hijira kenan babu sauƙin. So shi yasa babu masu, ba a yadda akwai su ba. Sannan waɗannan 'yan gudun hijira wasunsu bayan talauci, bayan inda suke rashin wurin kwana, rashin abinci, rashin mi, wasunsu za su iya shiga ɗan ƙaramin crime, su zama su shiga cikin gari sace-sace da sauransu, don dole ka sa wani ya irin waɗannan abubuwan. So kaga kenan waɗannan miliyan 600 duk wata over the 3 years ɗin da aka mulkin shi, duk ina aka kai su, mi an kai da su? There is claim na tsohon mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamna cewa an ɗauki motoci da an kasau da niyyar a ba jami'an tsaro, an raba ma 'yan uwa da abokai. 35 to 40% ya ce mota 200 ce. 35 to 40% kana kallon mota 35 zuwa 75 zuwa 80 na 200. So 'yan uwa da abokan arziki an ka ba, ba jami'an tsaron ba. So kin ga kenan babu a ɗauki matsalar tsaron da muhimmancin da za a ce motocin da an ka cire a sau don a magance tsaro an ɗauke su an bayan uwa da abokan arziki. To me ake yi kenan? So na uku, na huɗu kenan ko, bayan su 'yan gudun hijira da babu wata policy a kansu, Shi kan shi mai girma gwamna ya kamata ya zo ya damu, ya gwadi damuwar shi. Mahi yawancin mutanen shi abin da matsalar su shine ana attacks, ana mi, amma baka gwadi damuwar ka ba. An yi lokacin da ina ganin yadda Abuja ya kusan wata guda ana ta attack na, ana ta surutu ga social media, amma gwamna ya biris da kowa, ba abin da ya sha maka, ba jaje, ba wani mataki na gaggawa da aka ɗauka ba mi. Sai can ya dawo ya ce ya zauna da security agents, an zauna a yi meeting awa 3, 4, an tashi a yi announcing measures, ya tashi ya tafi ya tafi. Ba haka na ake shugabanci ba. In haka ne ya kaso yi, da bai tsaya ya takarar gwamna ba, sai ya bar wanda ke da niyyar ya takara. Yufan kuma yanzu so yake ya sake koma da irin wanga attitude zai koma ana da wannan matsala. Mu haɗa ma kanmu gaskiya, ba wai don adawa ko wani abu ba. We are telling him the bitter truth. Shugaba ne shi, ya tsaya ya shugabancin from the front. Mun ga Abdulaziz Yari bai ɗauke mu da muhimmanci ba, bai ɗauki jama'ar da jihar da daraja ba, haka ya tashi ya kai harkoki ne lokacin da tsaron ya yi kamari. Shi ma mace wallahi haka ne yake. Me a bambancin shi da Abdulaziz Yari? Ina za a je in wannan matsala tana nan? Kamar yadda nace ɗazu, in ka fahimci matsala ka solve kashi 50 nata.
50.
To mun fahimci matsalar, amma sauran kashi 50 ne an kasa gwadin ana da niyya a magance shi. So maganar gaskiya shine babu political will, ba a darajanta waɗanda aka kashe. Don an yi lokacin da labaran da nake ji ga gari, an yi lokacin da idan an ka kashe mutane sun ka tai sun karama, waɗanda an kai kisan su ake kama, especially Hausa su aka kama a ɗaure. Kai bahillaci ma an kamo ka sakin ka ake. Mutane ke faɗin wannan, ba ni na ce ba. So wani mataki a shari'ance gwamnati za ta ɗauka na in wani su sun yi kisa, ko bahaushe ko bahillaci ko wane ne, in ka kamo shi ka ɗauka mishi hukunci, mutane su san sense of adalci. Na uku, na biyar, final abin da zan ce shine babban abin da ya ƙara ta'azzara harkar tsaro shine rashin adalcin da aka masu hilladin daji. Misali, an yi akwai wani da lauya ne mun kan Nana tattauna da shi, yake ba mu labari, ya ce da za ka ga an cuci bahillaci, ko in ya ɗauki ƙara ya kai kotu, haka za a ta extorting ɗin shi kuɗi, a ta extorting ɗin shi kuɗi, kuma at the end of the day, don an ɗauke shi sakarai, at the end of the day kuma shi za a yi ruling in his against him. Wancan bayan an gama extorting ɗin shi duk an tace shi, wancan shi ma kila ya ba da wani abu, amma dai at the end of the day kuma buƙata bata biya ba. To mi zai sa ya ƙi ɗaukan mataki? Misali, in kun ka saurari hirarrakin da aka yi da Bello Turji a lokacin da Daily Trust ta yi documentary na abu, irin waɗanga maganganun yayi, an yi cuce su, an kai su, sun tai sun nemi haƙƙi a shari'ance, an ci kuma wurin shari'a kuma an cuce su, kuma babu wani abu da an kai. So wani mataki ake ɗauka? Kila idan an ka zo wurin ɗaukan matakan nan, an ka fara gwadin adalci, za su aji makamansu. Misali, ban sani ba, amma dai tana iya yiwuwa in an ka ba kowa sense of belonging. Abu na ƙari a kai shine wani da abun da yake ƙara ta'azzara rashin tsaro shine jahilci. Babu ilimi. In ka je rugage babu makarantu, in ka zo ƙauyuka babu asibituta mai kyau. In gwamnatin Zamfara bata ba ilimi daraja ko misƙalar zarratin ba. Yanzu misali, in ka je ƙauyuka, uwayen da ka da kai ɗalibansu makaranta suna ɗan karatu, ana tunanin a biya musu WAEC da NECO su yi su ɗan samu ko diploma ko COE ko wani abu NCE su je su yi. Yanzu cewa suke mai amfanin zuwa karatu? Ɗaliban haka nan za a bar su da jahilci da su rasa wasu. Ga yadda economy yake yanzu, babu sana'a yi, ƙwarori ne za su samu sana'a da za su iya dogaro da kansu. Ina sauran za su ci? So wani irin mataki an ka ɗauka na gyara ilimin jihar Zamfara ma shi kai ne, don yana ɗaya daga cikin matakan da za a ɗauka na magance insecurity. Yau in bahillace ya tashi, kwanakin baya akwai wani aboki na likita ne da aka yi kidnapping, amma ba a shi ko sisi na shi ba. Abinda mu mun ka fahimta, shi bai faɗa mana ba, abin da mun ka fahimta, kidnappers ɗin nan ba sun ɗauke shi ba ne don suna son wani abu nashi, don sun daɗe suna biye shi. Ba suna son wani abu, a'a, suna son su create rapport da shi, in ba su da lahiya, in wani abu ya taso, ya rinka zuwa yana treating ɗinsu. Likita ne, you understand? To azumin suna da asibiti, suna da ɗan abun romon gwamnati a wurinsu, suna da asibiti wurinsu, suna da mi, duk abin da suke nema dai wanda ƙarhi bai waya ba, bai hi jiki ba, a yi masu daidai gwargwado.
Bai fi jiki ba.
Akwai wani Bawan Allah, akwai wani taro da talk show da Career and Literary Consult suka yi. Ya zo ya yi magana, ya ce ina ga a jihar Kaduna ne, ban iya tuna details ɗin maganar sosai, amma dai a jihar Kaduna ne, ya ce sun taho a wani ƙauye inda 'yan ta'adda kuma Fulani kuma da bindigoginsu, amma dai da an suka yi ta'addanci, an ka ce a je a yi sulhu da su, suka yi pressing demands cewa su har duk ɗan roman ga na gwamnati ba su da asibiti, ba su da makaranta, ga makaranta nan ta mutu, babu abin da an kai musu. Sai aka ce a je a gina musu makaranta. Ya ce su suka ce suka yi risking life ɗinsu suna shiga ƙauyukan nan suna magana da mutanen nan. Da aka je, mutanen sun kaga da gaske ɗin gina musu makaranta za a yi, da gaske gaske. Ya ce wallahi shi gaban shi, ban iya tuna number of bindigogin da ya ce, amma gaban shi suka hito da bindigogi suna lalata, suka ce sun aji waɗannan ta'addanci. So duka irin waɗanda abubuwan steps ne na ɗauka na a ɗauki abu, ba kuma kuɗin ga babu ba, kila dai priority a babu. So wannan su ne matakan da ba a ɗauka.
Issue ne na priority. So mu je.
Dakta, mu yi bibiya akan kwamitotan da gwamnati ta ƙaddamar, kamar kwamitin gurfanar da masu laifin ta'addanci, kwamitin leƙen asiri da kuma sauran kwamitota da aka ƙaddamar.
To,
Last month an kaddamar da duk waɗannan kwamitoci: kwamitin leƙen asiri, kwamitin prosecution, kwamitin
ni da duk ga waɗannan kwamitocin dariya kawai ne, abun ya koma wasan yara. For example, dalilin da yasa ce ya koma wasan yara, ka ce kwamitin leƙen asiri, amma shugaban kwamiti ɗan siyasa ne, ba ma'aikacin tsaro ba mai wanda ka serving ko wanda ya ritaya ba, ma'aikacin intelligence wanda ka serving ko ya ritaya, a ɗan siyasa. To kinga kenan an maida harkar tsaron ta siyasa. Primarily abin da mu mun ka gani shine an yi kwamitin don su zo su riƙa zama suna samun abin da suka samu na kuɗin zaman kwamiti da sauransu, amma ba don su yi aiki ba. In ba haka nan ba, ta yaya kaka tunanin ɗan siyasa ya maka gathering intelligence? Ga ka da DSS, ga ka da civil defense, ga ka da police, duka suna da waɗannan. DSS ma primarily su ne ke kula da gathering intelligence.
Police ma suna da SI.
To suna, to duk akwai.
Haka civil defense suna da.
So but ka ɗauko ɗan siyasa ka ba shi shugabanci. Kin ga kenan baka gwada kana serious akai ba. Haka kwamiti na prosecution na waɗanda ya za ka ɗauko ɗan siyasa ka ce shi ba duk Zamfara ba alƙali kenan wanda ka serving ko babu alƙalin da ya ritaya.
An ga kwamitin su Sani Shamba. Eh, amma an ɗauki babban lauyan jiha a yi mai sakataren kwamiti.
Sakataren kwamiti. Yanzu sakataren kwamiti is more of maga scribe, chairman yana iya overruling din shi. So in ba an aji siyasa, an ɗauko real professionals waɗanda sun kasan aikin wuri, an aza su su yi aikin wurin nan ba, to babu ban tunanin an gwadi da gaske ake wurin magance matsalar tsaro.
To yanzu ina so ka ce specifically akan waɗanda community protection guards ɗin, me ya kamata a ce sun yi? Shin complementary role ya kamata su play wajen taimakawa conventional jami'an tsaro, ko tun da an ce su 500 fa masarauta, ya kamata a yi establishing musu nasu monopoly power? Kamar yanzu in kan lura irin Amotekun a ƙasar Yarbawa, kaga yanzu on their own suke aiki ba ma tare da jami'an tsaro ba. So muna in our own regard, me ya kamata? Shin su play complementary role ne irin wanga joint operation da aka zuwa 'yan sanda, SSS da mi sai a zuba su ciki, ko a'a yanzu idan akwai 500 a masarautar Gumi ya zan their own, tun da gwamna a jiya ya faɗa za a ba su duk makaman da ya kamata a ba su wanda doka ta aminta?
To, community, first of all dai, creating community protection guard mataki ne mai kyau. Kuma na yaba da wannan tunanin. Amma ka san kamar yadda aka ce, the devil is in the details. So nan matsalar take, shin mi a ƙarƙashin ƙasa ba creating ɗinsu ɗai ba. Za a ba su makamai. Kamar can da ai muna da 'yan sa kai waɗanda basically su ne protection guards ɗin. Kawai turanci ne, nomenclature ce an ka canza. To amma 'yan sa kan nan kuma suna da makamai. Makaman da suka amfani da su wani lokaci zaki ga suna wuce wuri gare su. Ai ba ko criminals ne suka attacking ba, har da 'yan gari ko kuma 'yan normal mutane waɗanda law abiding citizens suna attacking. So first of all, wace irin doka ta yi creating community protection guard?
Na community guards?
Akwai ta? Babu ta.
Kamar suna cewa executive order.
It is not enough ga irin wannan. Ai kaga Amotekun sai da aka yi musu doka, an kai musu doka ta abun nan.
Doka an ka musu.
So ina kallon su kamar state police, amma ba su da doka.
So yanzu kenan duk in rashin dokar tana iya sa duk wasu matakan da suka ɗauka, wannan lauyoyi na iya diba wannan, ban san technicality ba, amma dai tana iya yiwuwa duk matakan da suka ɗauka, kamar yadda wasu ma'aikatan Zamfara suke, in an ka ɗauke su ka kai ƙara, sun ka ɗauki mataki aka kai ƙara, kai za a ba gaskiya, saboda doka bata ma yadda da su ba, don babu dokar da ta kawo su.
The legal aspect na shi.
Misali kamar irin su ZUREP, irin su ZAGIS da sauran ma'aikatu ne na gwamnati waɗanda kuma suna da kyau, amma za ka ga shugabanninsu da an ka aza dokar ma'aikatun ba ta yadda da su ba, waɗanda ta yi recognizing ba su an ka ba su. Kamar yanzu duk matakan da waɗannan shugabannin za su ɗauka, by implication, da mutum ya ce kotu, in yanzu ni sun haka min takarda na ce ban biya, suka zo suka yi min wani mataki, sun ka ɗauki wani mataki, da na je kotu ni za a ba gaskiya, don doka ba ta yadda da wannan shugabanci ba, misali.
By implication.
So haka ita ma wannan CPG din.
CPG din.
So ya kamata a fara yin dokar first. Cikin doka a yi musu spelling ayyukansu. Ni a fahimta ta, kamata ya tun da yanzu kamar muna condition ne na yaƙi, tun da ba a samu lokaci babu to yau shi da nice kama ka gane, kuma babu lokacin yi musu training.
To ai babu declaration. We cannot call it yet. Tunda shi ne.
To a sa su
Eh, kamar an ce an musu training na wata guda ko daga last month zuwa jiya da an ka kaddamar, kamar an ce ana ta ba su
wannan horo na wata guda is not enough. Yanzu ba zan baka misali, mutanen mu na da yawan ɗauko ƙasashen waje a ba da example akan su, especially ga irin harkar ci gaba. So in kika dibi 'yan sanda na ƙasar America, sun yi yawan kashe blacks haka, suna wani da live ammunition su halbe mutum da ƙila bai hau ga bai san hawa ba, bai san sauka ba. Wannan abin da suke ya an ta'allaka shi don an yi ta karance-karance, an yi ta bincike-bincike akai, aka ta'allaka shi daga daɗe wasu suna training. Waɗanda sun ka hi training da wata ko guda ne, za ka ga drastically kwarewa ba ɗaya ba, drastically suna rage, akwai reduction na yawan kisan da suke yi.
ƙwarewa ba ɗaya ba.
So wannan training ɗin is important. Wata guda bai isa ga irin wanga aikin. So in dai da gaske ake yi, serious training za a ba su. To tun da babu wannan lokaci, sai a haɗa su su yi complementing conventional abun ga.
Role ɗin conventional jami'an tsaro.
Eh, su sun ka san daji, su suka san hanyoyi, su suka san ina, so su ji zo a shigar da su kamar yadda Civilian JTF sai ai su they were complementing me aka ce mushi actual JTF din na sojoji.
Su sojoji.
So su ma a sa su ciki, a yi waɗannan, a riƙa waɗannan patrols da sauransu tare da su. Saboda sun yi sojoji, mahimmancin sojoji ba 'yan Zamfara ba ne, ko ɗan Zamfara kake baka saba shiga cikin daji ba, amma su sun saba wannan.
Daji ba, amma sun shiga su.
Muna da masarauta kusan 19 yanzu ko?
Yes.
So kuma kowace masarauta ya kamata an ce mutum 500. So kaga kenan CPG din suna da yawa. Kuma kamar yadda ni ji an ce an ba su mashina da motoci.
Ɗari biyar, 1500. Kaga in ka ɗauki 19, in kai divide by 19 zai da ya kwabare mashin 1500 aka raba jiya.
To ai ko kowansu bai samu mashin gaba ɗaya ba, ya gwada wanga is a step in the right direction. Ka gane, kuma abin da dama ita mu muka buƙata mu gani, mu al'ummar jihar Zamfara, mu ga an fara taking step in the right direction. So tunda an ba su waɗannan mashinan, kuma sojoji suna da nasu, an ba su motoci, sojoji suna da nasu, join them together su yi complementing each other. Kuma while suna abun inda an ka je kila za a yi confronting bandits, ba su da training na faɗa, su ja baya sojoji su yi taking over. Inda aka tunanin akwai hanya wadda ba a san ya take ba, su ji su yi jagora, su yi ma sojoji jagora su kai su wurin nan da sauransu. To irin ni fahimta ta da kuma fahimtar ƙungiyar mu, ina tunanin kamata ya a ce sun yi complementing, ba a yi su on their own ba.
To, zan so mu yi bibiya dokan nan ta self defense. Da zuwa yanzu me a tasirinta? Yanzu muna saman wanga doctrine din na self defense. An ce kana iya applying a baka bindiga bisa doka za a to matakan da ya ga sunan ya zuwa yanzu mi a tasiri ko alfanun wanga abu.
To, ni dai personally ban ga wani da wannan doka ta amfana ba, saboda kamin ma a ba da ita mafi yawancin mutane wasu sun sau bindigogin su kuma sun nemi license ɗinsu. Ni personally na san waɗanda suka sau, na san wanda ya sau ya ce min ya sayi kuma ya ma gwada min bindigar shi. So kamin ma a yi waɗannan, abin da nake kallo, ita wannan doka da aka bayar, ƙila an yi ta ne da zuciya mai kyau, amma ba a bi ta bisa ƙa'idodin da ya kamata a bi ta ba, kuma ba a diba peculiarities na jiha ba.
Yanzu baka tunanin wanda bai ma da ƙarhin, bai da damar ya tai gona ta ya yi noman da zai ci, kuma bai da wani abincin da zai ci, kai tunanin ya zo ya sayi bindiga ya for self defense. Kila an yi wannan dokan ne saboda 'yan siyasa su adda waɗannan kuɗin, don mu ba mu da irin waɗannan kuɗin.
Shi na ma ɗauke tambayar ki.
Misali 'yan gari, 'yan jiha misali ɗaya kenan. Na biyu, sai ka dibi mi amma aka buƙata, mi aka buƙata a sani a kan ka, ko mi aka buƙata ka kawo, mi aka buƙata a ce gashi wanga na abu ne da ya kamata a ce ka cika shi kamin a baka license. To mutum nawa ya cika shi misali, ko kuma mutum nawa zai cika irin waɗannan, especially 'yan ƙauyukanmu da sauransu. Na uku, za ka dibi at the end of the day shi ita wannan dokar za ka ga cewa duk da tana da kyau, duk da ban san niyyar behind it ba, amma dai akwai garuruwan da already sun daɗe da sayan nasu bindigogi kuma suna ƙoƙarin kare kansu.
Kuma bisa ƙa'ida.
To kuma bisa ƙa'ida, kuma za ka ga maybe su an ka kalla an ka ga model ɗinsu ya yi kyau, sai an ka ce kowa ya taho ya.
Na.
Amma dai in haka nan ne, to me zai hana gwamnati ta zo ta biya mu mutane kuɗin license, ta sawo bindigogin ta raba da kanta? Don babu economically mai mutum nawa da wannan dama yadda economy ɗin jihar Zamfara ya lalace. As at lokacin Abdulaziz Yari ana cewa muna da mutum 91%, 92% poor kenan, duk cikin mutum 10 mutum tara akalla mutum tara talaka ne na talauci.
Suna fama da nau'i kala daban-daban na talauci.
So amma yanzu an ɗan samu improvement a gwamnatin Matawalle, an ce mutum 73.1 abu. So a taƙaice kila duk cikin mutum 10 ta yi shifting, duk cikin mutum 10 mutum bakwai ne talaka ne.
Indicator na ta yi shifting.
Still dai kaga we are on the high side. To haka kai tunanin mutum kila minimum mun bindigar da zaka sai ta kai 600,000. Sannan wani abu da ya kamata su lura shine gwamnati ba ta ba mutum ɗaiɗaikun mutane license na su riƙa assault weapon. Assault weapon ma'aikatan gwamnati kawai a daidai su riƙa waɗannan, kuma su dai aka ba license. So dole dai sai dai a baka pump action gun ko kuma shotgun, wanda ke irin me aka ce mata halbaruga. Ta yaya za ka kare kanka da halbaruga against mai AK-47?
Mai magazin 100 kila.
So mai magazin 100 wanda kuma automatic ce, in ya riƙe me aka ce ya riƙe
Bakin
Kunamat.
kunamat, to in ya riƙe kunamat tana halbawa da kanta ta ta kai kuma sai ka halba ka yi ƙara cocking ko ka sake sa wani bullet ka ƙara halbawa. Amma dai muna fata in dai har da gaske aka yi, insha Allahu, su wannan dokar za ta yi amfani in Allah ya.
To, yanzu matsalar ga ta tsaro tun muna jin ta nesa, yanzu an ne da dama cikin Gusau, yanzu kusan mutane zaune ake kwana. Wai yana ganin ya wani matakai za a ɗauka a tsare Gusau babban birnin jiha, saboda yaƙin gaba ya kawo bakin ƙofa?
To akwai wata rana wani yake faɗa mai yake cewa su fa bandits ɗin nan ƙarhinsu ya kai ko government house suka so su shiga, wala za su iya shiga. Wannan magana a yi ta tun bara, ba bana ba, tun bara.
Tun bara.
So kuma ko yanzu babu abin da ya canza. So shigowar da suke yi ƙarƙashin a shiyoyin outskirts na Gusau ya gwada kuma haka ne. So maybe abin da na kallo, number one, ko dai suna testing ruwa su ga iya irin tsaron da aka Gusau kamin su zo full scale
Attack.
attack ko assault, ko kuma a'a, na biyu an riga an tace ƙauyukan, an tsoce su, an kwaci duk abin. To yanzu ina addade a zo aka samu wani economic base, sai an shigo cikin gari. So kaga either way dai, in ka ƙara da 'yan crimes ɗin da muka samu na cikin gari, masu sace waya su soka ma a kashe mutum here and there wurin an waya ko wani abu mai muhimmanci ko a shiga gidaje, ya gwada maka cewa ita kanta Gusau yanzu tana on the verge of wani serious security crisis. Sannan ban ga alamar gwamnati ta ɗauki wanga abun da muhimmancin da ya kamata ta bashi ba. An ce an hana hawan kabu-kabu ko menene ko hawan mashin a wasu eriyoyi. Kamar yadda na faɗi ko wannan bai zai isa ba. Abinda muka tunanin mu gani shine strong security presence, both military da su waɗanga community protection guards ɗin da ma police, mobile police for example.
Gas.
Let people see cewa da gasken gaske gwamnati tana son ta kare babban birnin jiha, saboda in ba a yi sannu ba, mun ga an fara shiga Abuja tabbas. Wannan ba wai laihin gwamna ba ne kawai, So kuma ba wai don gwamnati, ita gwamnatin jiha ta kasa ba ne kawai. So har federal government din ta kasa, don an shiga Abuja an yi, an shiga Kaduna an yi. So don an shigo Gusau ba wani, of course abu ne mai tsoro, amma bai gwadi kasawa gwamnatin Zamfara ba ita kadai. So abinda muka tunani dai, ita ta ɗauki matakai daban da waɗancan sun ka ɗauka. Mu ga ƙarin security presence a cikin garin Gusau, mu ga ƙarin patrols, mu ga, of course, abin wani abu da na ji daɗi shine sun buɗe wata number toll free 112 ko wanda duk sanda ka ji wani abu ka yi ka kira. To abinda abban sani ba shine an ka kira mutu security na za su yi responding, because akwai several instances where za a samu irin waɗanga cases din kuma a reporting ma security kuma su ki zuwa. To waɗanda irin sai an gama su zo.
gama su
To wani irin mataki ne an ka ɗauka don a canza wannan? So muna son jama'a suna son su ga wannan canje-canjen, saboda maganar gaskiya, idan har an ka shigo Gusau ta zama ita ma babu tsaro, to an samu matsala gwamnati a jihar nan.
Gashi muna fuskantar matsalar fara kamfen. Ya kake ganin za mu fuskanci kamfen a cikin wannan yanayi na rashin tsaro ne kuma dai?
Kuma ga su suna ta bracing of 31st of next month.
31st of September, 30th of September.
Sorry, 29, 38.
Yes.
29 for state, 38 for.
So kaga kenan
Kana ganin kamfen ma zai yi ƙauyuka cikin wanga yanayi?
Kamfen bai yiwu a ƙauyuka.
Sai dai kila headquarter jihohi.
Abinda abban sani ba, saboda ka san the truth of the matter shine akwai a lot of 'yan siyasan da ke da alaka da bandits, ba wai alaka ta hulɗa ba, a'a, sun san juna kuma ana communicating da juna. Yawwa, so ana iya neman alfarma tabbas. So kila in sun kai haka nan suna iya zuwa su shiga ƙauye a ɗaga musu ƙafa su je su yi kamfe. Amma wannan kaga kenan ya limiting ga 'yan siyasar da ke cikin fatin gwamnati kawai. So su 'yan fatin adawa misali za a ba su wannan dama ko a'a? Akwai strong tsoron da ni 'yan maganganun da muka ji tun daga polling unit levels, especially 'yan local government da muke da a Zamfara West da Zamfara North, maganganun da suke zo muna shine mutane na tsoron cewa gwamnati za ta yi amfani da insecurity don ta rage election, za ta yi amfani da insecurity don ta hana 'yan adawa campaign. So idan ba an ɗauki wani strong mataki ba, waɗanga maganganun za su iya zama gaskiya, don zai yiwu aka ga rumour ta yi yawa a ce ba ta da babu gaskiya ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, ni dai ga fahimta ta, campaign a cikin wanga yanayi da ake cikin yanzu zai yi wahala unless an ɗauki wasu drastic measures, ko kuma an yi measures na faɗa da bandits ɗin nan, ko kuma na yin sulhu da su. Wannan shine tunanin.
To, zan so mu ɗauki case na 'yan majalisun tarayya. Mafi akasarin su kamin samun saɓani na bambancin ra'ayi, dukkaninsu gidan siyasa ɗaya suke da gwamnati da kuma gwamnati, amma bambancin siyasa ya sa su sun koma jam'iyyar adawa ta PDP, gwamna yana jam'iyyar APC. Amma ittifaƙan mutanen Zamfara suna ganin cewa suna da role ɗin da ya kamata a ce sun yi playing a matsayinsu na wakilan al'umma a Abuja. Kusan yanzu saboda bambanci na ra'ayin siyasa sun ja bakunan su gum. Matsalar tsaron nan sun batta a matsayin lalura ta gwamna kawai. Babu wani wanda za ka ji cikinsu ya tashi ya yi raising wani ƙuduri gaban majalisa akan halin miƙyasu da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. A babu wanda ya damu da wannan, saboda mi suna kallon kansu adawa, abin da ya dame su yadda za su yi teaming up su zo su ci zaɓe domin su koma Abuja. Ya kake kallon irin wannan in ka dubi wasu jihohi da zaka ga 'yan majalisunsu kullum suna saman fulo na National Assembly suna raising perspective game da matsalar tsaro da ta shahe su, duk da ma akwai bambancin siyasa ba sa kallon wannan? Ka ɗauki wannan matsalar Sanata Babba Kaita ɗin na Katsina, kullum he's on the floor na Senate yana raising alarm akan a kawo ma al'ummar jihar Katsina ɗauki, duk da yana jam'iyyar PDP, ya ɗauki matsalar tsaro a matsayin matsala wadda ta shahe shi, ta shahe gwamnatin APC. Amma mu Zamfara kuma kake ji sanatocin mu ma guda biyu da muke da su kamar babu sanatoci a jihar Zamfara. Ba wanda ya damu da ya tashi ya gabatar da wani kuduri akan matsalar tsaron da jihar Zamfara take ciki. Ina ma magana watannin nan na baya-baya gaba ɗaya lalurar nan kamar ba matsalar su ba.
Wato abin da na kalle su, and I'll say this with all sense of sincerity, na ɗauke su mace a
Su yi majalisu.
Gaba ɗayansu, ban cire kowa ba. Dalili shine ka dibi Ka dibi yadda sadda suna tare da gwamnati sun ka mai girma gwamna, don ban san wani da ke taimaka mashi a kan harkar tsaro ba ko da suna tare da shi. Yanzu an rabu kuma sun zura mai ido. So that tells you cewa gaba ɗaya dama su matsalar tsaron ba matsalar su bace, bata shahe su ba, bata shahe iyalin su ba, immediate iyali, bata shahe ƴan uwansu ba misali. So da ya duk wanda za ta haɗa mutane ne su buƙatar su shine su je Abuja su zauna a sha AC a tunda ko wasu ƙudurin ka cire Suleiman Gumi, mahiyancin su babu wanda ka tsayawa ya yawa su yi abin da zai
Ko ƙudurin kirki ba su da.
Ya dace.
ci zai umfani al'ummarsu. So abin da na kallo, in har sun fassara wannan abun da siya da adawa, bari mu bari ai gwamna zai failing, mutane shi za su blame it, therefore mu kuma mu zo mu ci riba
Adawa.
adawan nan. So kaga cin amana ya shigo kenan. Kaga kenan su kansu ba su cancanci a zaɓe su ba. Akwai wani da yake tambaya ta kwanakin baya, I didn't intend to say this, yake tambaya ta wai shin ni ban PDP ban APC ba wani kaso? Na ce in za a biye ni, duk wanda a sama mulki yanzu ba su ya koma. Saboda da sama a ƙasa, duk wanda a sama in dai ni za a zaɓa ban so ya kuma.
Daga sama har ƙasa.
APC da PDP, na ce duk su duka. Mi a dalilin ka? Na ce ka fara da tsaro, ka bar talaka, shi an mai muhimmanci. Wane kaga shi, of course shi mai girma gwamnati mun ga yana dan ƙoƙarin shi duk da ya sa siyasa da yawa, amma su yan majalisar mi sun kai dibamin Sanata Sahabiya wa misali, dibamin Sanata Dan Iya, dibamin reps dukkansu. Saboda ma ba a ɗauki Zamfara da muhimmanci ba, gaba ɗaya Central Zone yanzu babu da sanata.
Ba mu da shi. Kuma ga by election an yi wasu wurare.
Ga by election ana yi wasu wurare. So it tells you that gaba ɗaya 'yan siyasa mu kawai a bunch of maciya amana ne, bunch of waɗanda za su zo su zauna su yi benefiting da namu matsaloli, don matsalolin mu suke kallo suna benefiting. Saboda I am sure idan membobinmu na National Assembly Caucus suka tashi tsaye, especially 'yan Zamfara, suka nemi taimakon 'yan uwansu kila na wasu jihohi. Akwai wani abu da Fa'iƙa ta rubuta, Commissioner Humanitarian, na jinjina mata sosai, wanda take nema a yi Northwest Development Commission. Ai an yi North East Development Commission saboda 'yan siyasa su, 'yan majalisun su sun zo sun zo mu ma na su yi muna irin haka nan. A in ma har federal government ba ta yi ba, ai lokacin Sanata Marafa lokacin ya yi ƙoƙarin an samu 10 biliyan naira.
Wallahi. Days na mara kuma an ba da kuɗi.
To ina suke yanzu? Wani irin mechanism sun kasa na checks and balance? Su wani irin taimako sun ka zo? Saboda constituency ta mutane ina representing su, ba gwamna ɗaya ka mulkin su ba, ni ma ina mulkin su. So sai in zo in zura mu gwamna ido cewa duk wanda aka kashe laihin shi ne, ni ko babu abin da ni. To wani irin ɗan siyasa nake? Wani ibiya amfani na a majalisa? So abin da zan kira al'ummar jiha su kalla shi ne, duk ɗan majalisa, PDP ko APC ko wace irin party, wanda bai zo ya taimaka musu ga harkar tsaro ba, wallahi tallahi su yi ƙoƙarin su dawo da shi gida ka su zaɓe shi a 2023. Saboda su dibi waɗanda sun kasan kishin su, su dibi waɗanda sun kasan matsalar su, su dibi waɗanda sun kasan amfanin su. Don duk wanda ya dawo ya zura maka ido kana ana kashe ka ko ziyara ne ta abun ga, sai dai kila can baka rasa ba a ce an ba da haci buhu 100 da yan 100,000 kaza an taimaka.
Ana karɓar kuɗi wallahi babu. Amma ba wanga wancan karo ne ma kaka ji Marafa ya bai menene yanzu kusan kai ba ke ji.
To sai yanzu shiru. So kenan duk bunch of maciya amana ne. So ban ga amfanin su ba, ba su da amfani gare mu, ba mu da kima gare su, kuma matsalar mu ba ta su bace. So insha Allah ni dai abin da talaka ya sa abin da kai.
Haka talaka ya take nashi decision. Mu je tambayar ki ta ƙarshe.
Dakta, za mu so mu ji ra'ayin Zamfara game da gudunmuwar 'yan majalisun jiha, Zamfara Circle.
Zamfara Circle. So yan majalisun jiha.
Game da gudunmuwar da 'yan majalisun jiha game da magance tsaro.
Kai da ya.
To ai shi ne dole ya yi dariya. Wato su 'yan majalisun jiha essentially extension ne na gwamnatin jiha. So duk abin da gwamna ka so shi suka yi. Kuma kai ka san gwamna bai so a yi magana tsaro. Saboda haka su ma ba yi suka yi ba. Wasu da
Amma ba magana gwamna ba ce, magana cewa jama'a suka wakilta.
'Yan majalisun.
ai kamar yadda na faɗa maka cewa ai extension ne na gwamnatin jiha. Inda gwamna na so a yi da sun yi, tun da bai so kuma ba a yi ba. It means waɗanda suka wakilta ba su da muhimmanci gare su. Shi ɗaya ne kaɗa shi abin da suka samu A kujerunsu da su haranta ma gwamna rai shi kaɗai, shi ɗai, ya da su haranta ma kila mutum yana wakiltar akalla mutum 100,000. So da farin cikin mutum 100,000 nan misali a ward kila uku ko huɗu, ya fi son ya haranta ma mai girma gwamna rai shi kaɗai, saboda ganin ya kai kila in mai girma gwamna ya yi fushi da shi, daga nan ko aljanna bai shiga misali. Haka suke kallo, balle tikitin sake tsayawa takara. An kuma ka dibi waɗansu da suka yi still the same wannan biyayyar, still ba su ba ta yaya ta amfani su, an hana su ticket din, sun koma wani party, suna kuma a party, kuma adawar da suke yi shine mai girma gwamna ya ci gaba da failing a matsalar tsaro saboda su yi benefiting from it. Kaga kenan ba su yi ma jihar fata alheri. So duk ta guda ce da su da na federal.
Wato dukkan wajja ce kenan.
Dukkan wajja ce.
To Dokta, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan tattaunawa domin ilmantar da al'umma da faɗakar da al'umma akan fahimtar ku a ƙungiyance, matsayin ku na ƙungiyar Zamfara Circle, da kuma shawarwarin da kuka bai domin ganin cewa gwamnati ta yi abin da ya kamata, gwamnatin jiha da ta tarayya, domin tabbatar da tsaron rayukan al'umma da dukiyoyinsu a jihar Zamfara. A madadin abokiyar gabatarwa ta da kuma dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.